أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهدى المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka cikin wannan yanayi mai tarin albarka cikin shirin Ahsanul Qasas. Har ila yau muna kissa na Sayyidatuna Maryam bint Imran. Mun isa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mala'iku suka mata albishir da cewa Allah ya zaɓe ta kuma ya tsarkaka ta kuma ya zaɓe ta akan mata na zamaninta. Takaice a cikin aya guda an ambaci zaɓi har sau biyu. Zaɓi ɗaya an ce yana magana ne akan wato siffofi abun godiya, siffofi na madalla da Allah ya mata, da kuma ayyuka na dace, irin ayyuka da suka nan ayyuka ne na dace wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su. Sannan kuma zaɓi na biyu da aka yi magana zaɓi ne akan mata na zamaninta. A taƙaice a jiya mun yi magana akan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta cikin kummalun nisa, sannan kuma Allah ya tsarkaka ta. Bayan wannan kenan, bayan wannan tsarkaka da bayan wannan zaɓin, bayan wannan albishir da ya zo mata, sai aka umurce ta da ta kasance mai lazimtan ɗa'an Ubangiji ta'ala, mai kuma kasancewa cikin ruku'u da sujada tare da masu ruku'u da sujada don ta samu ma'iyya nasu kenan. Kaga kenan duk lokacin da kusanci ya kai kusanci, sai ka ga mutum ya ƙara kusantan Ubangiji da abun da Ubangiji ta'ala yake so. Da aka kusantar da ita, aka tsarkake ta, aka zaɓe ta, aka kuma ƙara zaɓe ta, sai aka umurce ta da lazimtar ɗa'a. Wato ko yaushe ta kasance mai ɗa'an Ubangiji a cikin duk abin da za ta aiwatar, a cikin duk abin da za ta aikata. Sannan kuma ta kasance mai yawan sujada, ta kasance mai yawan ruku'u, bi ma'ana wannan zai ba da ma'ana ta kasance cikin masallata. Kuma wannan siffa na yawan ruku'u, siffa na yawan sujada, za mu ga a koda yaushe Allah subhanahu wa ta'ala yana yaban bayinsa da shi. Sahabbai da yake magana a kansu ya ce ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, ya ce a kansu tarahum rukka. Kaga an yabe su da wannan hali da suka kasance, hali na yawan sallah, har aka ambace su da yawan ruku'u da yawan sujada. Shi kuma yawan ruku'u da yawan sujada wani ni'ima ne na Ubangiji ta'ala. Kaga akan sujada manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Mafi kusancin bawa ga Ubangijinsa lokacin da yake cikin halin sujadansa, wato kusanci ne da Ubangiji yin sujada. Sannan kuma shi wannan ruku'u da wannan sujada, akwai wani hadisi da ya zo daga manzo sallallahu alaihi wa sallama inda yake cewa innal abda idza qama yusalli ata bi dhunubihi kulliha فوضعت أو أتي بذنوبه كلها فوضعت على رأسه وعاتقه فكلما ركع أو سجد تساقطت منه. Lokacin da bawa ya zo zai yi sallah, za a zo da zunubansa ne a aje a kansa da kuma kafadunsa, ko kuma a aje a kansa da kafadansa. Lokacin da ya ruku'u da sujada, wannan zunuban nan suna zubzubowa a ƙasa. Bi ma'ana kusanci ne da ɗaukaka da kuma samun daraja shine dalili da zai nuna maka cewa mutum yana kan hanyar gaskiya. Babu daraja da za ta cire ka a hanyar yin sallah, babu ɗaukaka da za ka kai wanda za a sauke maka wannan sallah. Su wanda suka kai muntahan ɗaukaka za ka ga suna ƙara shiga cikin sallan ne. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kwana yake har kafafunsa suna kumbura. A nan mun ga Sayyidatuna Maryam da aka mata albishir da wannan ɗaukaka da daraja da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata, sai kuma aka umurce ta da ta kasance mai lazimtar da'a da kuma yawaita sallah da kuma yawaita sujada, yawaita ruku'u. Bi ma'ana kusanci Ana kusantan Allah ne da abun da yake mafi soyuwa a gare sa. An kusantar da ita, an tsarkaka ta, an ɗaukaka ta, an mata daraja nan da can. To me zai biyo bayansa? Lalle duk lokacin da ɗaukaka da daraja ta kai inda ta kai, abun da zai biyo baya shine imtihani. Kuma Allah ya yi alkawari duk lokacin da mumini ya kai mumini, to lalle ne imtihani zai kasance a cikin rayuwarsa. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane sun zata za a bar su kawai ne su ce sun yi imani alhali ba a jarrabce su ba? Haka kuwa manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya'u wa summa salihuna fal amsal wal amsal. Mafi mutane wanda suke karɓan wato imtihani da jarrabawa su ne manzanni, bayan su kuma salihan bayan Allah, sai kuma makamantansu da makamantansu, bi ma'ana wanda suka bi bayansu. Takaice imtihani da za mata shine imtihani na ta kasance ta karɓi ɗa ba tare da uba ba, ɗa ba tare da aure ba. Ya za a yi ta kasance cikin mutane wanda sun santa da salaha, ya za a yi su fahimci cewa wannan daga Ubangiji ta'ala yake? Sai aka mata albishir da Annabi Isa, wanda zai kasance mai alfarma a nan duniya da annabci, kuma zai kasance mai alfarma a can lahira da ceto. An ba shi mu'jizozi da dama a cikin hannunsa, kuma an kusantar da shi, bi ma'ana an nisa daga cikin annabawa. Sannan kuma an ba shi mu'jizozi kamar na tayar da matattu. An ba sa mu'jizozi kamar na wato ya busa abun da aka yi na laka, a ƙera wato tsuntsu daga laka, a busa ta, a busa mata iska kawai sai ta tashi da ranta, a mata rai da izinin Ubangiji ta'ala, ta tashi da fuka-fukinta ta tafi. Daga cikin mu'jizozinsa, mutum ne a haife sa da makanta, abun da likita ba zai iya yayi ya magance ba, sai kaga ya magance wannan makanta da an haifi mutum da shi. Sai kaga kuma ya bai wa mutane labarin abun da aka girka a gidansu ko kuma abun da aka yi tanadi. Waɗannan duka an mata albishir akan cewa za ta haifi yaro kamar haka. To abun mamaki a nan shine mutum ne wanda bayi da aure kuma a mishi albishir da haka. To kaga abu ne wanda yake imtihani ne da jarrabawa na Ubangiji, sai wanda ya kai ne za a mishi irin wannan jarrabawa. A taƙaice, ta kasance mai jin maganganu na mala'iku, ta kasance mai maganin mala'iku, don mala'iku suna zuwa da sura na bil'adama sai su gaya mata saƙonni na Ubangiji ta'ala, kamar yadda Sayyidina Jibril ya zo. Kan haka ta nisanci wato wannan guri da take a cikinsa a da. Wasu sun ce ta nisanta ne domin ta je ta taharu, wasu kuma sun ce ta nisanta ne domin wato domin ta je tsarki kenan. Wasu kuma ta nisanta ne domin ibada, kuma ta yiwu don ibadan ne, domin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayan da ya zo bayan wannan albishir na cewa an zaɓe ta, inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin, a bayansa a take aka umurce ta da ya Maryamu kunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Kaga wanda aka umurce shi da lazimtar da'a, to kaga lalle dole ne ya ƙara jajircewa, ya ƙara ƙwazo, ya ƙara yin gaba domin ya samu nutsuwa na yin ibada, ya nisanta daga mutane. Kuma su nisanta daga mutane ko kuma zuwa ko kuma uzla wani abu ne wanda yana nan a tarihin magabata, so da yawa kana iya samu. Mun ga Ashabul Kahfi sun yi uzla zuwa Kahf. Mun ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa zuwa Ghar Hira. Mun ga Sayyidina Ibrahim an ambaci a cikin lamarinsa bayan yadda ya ja da mutanensu wanda suke bauta wa gumaka, aka ce falamma tazalahum wa ma ya'buduna min dunillah. To ita ma ta yi nesa, wasu sun ce ta yi nesa ne saboda ta je ta tsarkaka daga wato yanayin irin al'ada da aka sani. Sannan kuma wasu kuma suka ce a'a, ta nesanta ne domin ta je ta samu wato ci gaba da ibadanta. A taƙaice, a wannan lokacin kenan Sayyidina Jibril ya bayyana mata da siffan mutum. Kuma shi mala'ika yana, wato mutum yana iya ganin mala'iku kamar yadda ya zo a cikin hadisai da dama. Kaga hadisi na ziyara, akwai wanda ya kama hanya yana kan ziyaran ɗan uwansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mishi da mala'ika da siffan mutum. Sannan kuma hadisi na Sayyidina Jibril, wannan dogon hadisi na Sayyidina Umar bin Al-Khattab wanda ya zo musu a siffa ta Dihyal Kalabi. Kaga shi ma dalili ne na cewa mutane suna iya ganin mala'ika amma kuma da siffa misali na mutum, domin su mala'ika Allah ya yi su suna siffantuwa da kowane siffa, za su iya siffantuwa da siffan da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu izini a kai. Daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wanda ya ce shi ya yi niyyan ya je ya yi raka'a biyu cikin masallaci, kana ya yi wa Allah sana'i da godiya da wasu kalimomi da ba a taɓa yin sana'i da su ko kuma ba a taɓa yin godiya da irinsu ba. Me ya faru bayansa? Ya shiga ya yi raka'a biyu, bayan ya yi raka'a biyu ya zunna kenan, sai ya ji wani sauti daga bayansa yana basa wannan kalimomi na sana'i ma Ubangiji ta'ala. Allahumma ilaika alhamdu kullu wa lakal mulku kullu wa biyadika alkhairu kulli wa ilaika yarja'u al'amru kullu alaniyatuhu wa sirruhu لك الحمد إنك على كل شيء قدير اغفر لي ما مضى من ذنوبي وعصمني فيما بقي من عمري وارزقني أعمالا زكية ترضى بها عني وتب علي. Yana faɗin haka, yana jin haka kenan, sai ya je ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gashi fa shi abun da yayi, yayi kuduri cewa zai yi sallah kuma zai je ya gode wa Allah da kyakkyawan sana'i da ba a taɓa yin irinsa ba kuma bai taɓa jin irinsa ba, sai ya ji wani sauti yana basa wannan sana'i ɗin nan. To kaga ya gaskata niyyansa. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce sauti da kake ji sauti ne na mala'ika yake baka wannan kyakkyawan sana'i. To a taƙaice, Sayyidatuna Maryam bayan an umurce ta da ta lazimci da'a kuma ta nemi ta kasa, ta nemi ma'iyya na wato ta kasance da ahlul ruku'i da kuma ahlus sujudi, to ta yi nesa. Wasu sun ce littuhur, wasu sun ce domin ibada ne. A taƙaice, a nan ta ga Sayyidina Jibril da siffan mutum. Tana kallonsa sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya. Kaga mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya cika zuciyansu da haske na imani, wanda zuciyansu gabaki ɗaya ta'alluki ne da Ubangiji ta'ala, duk lokacin da ka tunkare su, su ba sa iya su mai da wani martani, wa inna ma martaninsu da Ubangiji ta'ala suke wato dogaro. A nan ta nemi tsari da Ubangiji ta'ala. Sannan kuma bayan ta nemi tsari da Ubangiji ta'ala daga shi, sannan ta nemi ta tura mishi wato nasiha da kuma gargaɗi da wa'azi, ta tunatar da shi da Ubangiji ta'ala, ta ce mishi in kunta taqiyya. To kaga shi idan mutum ya kasance yana cikin hali ne na tsoron Ubangiji ta'ala, to yaren da yake fahimta a koda yaushe yare ne na tsoron Ubangiji ta'ala. To irin yaren da ta sani, irin kuma ɗabi'an da ta sani, da shi take wa'azi. A nan ta tunatar da shi Ubangiji ta'ala, sai a nan yake ce mata, ai wannan Ubangijin da kika nemi tsari da shi, sannan kuma kike neman na ji tsoron sannan, to shi ne Ubangijin da ya turo ni gare ki. A nan ya gaya mata cewa ga abun da Ubangiji ta'ala ya kaddara, kuma abun da Ubangiji ta'ala zai yi ƙada'insa na cewa za ta haifi ɗa da kalima na Ubangiji, kamar yadda lamuransa yake faruwa da kalima ta kun a koda yaushe, kamar yadda ya zo a cikin suratu Yasin, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Haka Wannan kuwa zai wakana da kalimarsa kun, Allah subhanahu wa ta'ala zai bata Annabi Isa. A nan abin da ya zo a tunaninta shine, ya za a yi ta kasance za ta haifu ba tare da aure ba, kuma ba tare da wato wani namiji ya kusance ta ba, sannan kuma ita babu alaman wani fajirci ko kuma alaman hanya irin na wato malalata a cikin lamarinta. Ba wai tana kore cewa kuduran Ubangiji yana iya yin haka ba ne, wato tana son ƙarin haske ne da taudihi. Shin wannan zai kasance ne an kaddara mata wato za ta yi aure ne ko kaza ne, irin dai wato taudihi da mutum yake buƙata. A nan ya bayyana mata cewa wannan kaddara ce ta Ubangiji da zai yi qada'inta yadda ya so kuma yadda ya saba. Kuma haka lamarin Ubangiji ta'ala yake. Idan mun duba za mu ga abubuwa da dama sun faru. Daga cikin abubuwa da dama da suka faru a cikin lamari na Ubangiji, kaga Sayyidina Adam an halicce shi daga ƙasa ne. Sayyidatuna Hawwa, wanda tana nan ita ce uwa ga duk wani bil'adama, ita ma kuma an halicce ta daga haƙarƙarin Annabi Adamu ne. Mun ga tabuwa na Annabi Saleh, shi daga dutse aka ce ya fito. Sannan kuma asa Musa, wannan macijin wannan Sayyidina Musa, kaga daga sanda yake. Abubuwa dai da dama, abun da aka fanshi Sayyidina Ismail, wannan rago da aka fanshe shi da shi, shi kuma daga sama aka zo da shi. A taƙaice, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya aiwatar da abu, yana aiwatar da shi yadda ya so, kamar yadda ya so, kamar yadda ya yi. Abubuwa da dama, kaga al'ada mun sani dai duk wani roof, duk wani abu da za a ajiye shi sama dole sai da ginshiki. Mun sha kawo misalin nan, amma sammai ɗin nan suna nan ga sunan babu ginshiki, kuma suna nan shekara da shekaru, bal miliyoyin shekaru, babu abun da ya same su. Wannan duka yi ne na Ubangiji, kuma son sa ne, kuma haka ya kaddara. A taƙaice aka busa kuma ta ɗauki wato cikin Sayyidina Isa alaihi salam da kalimar Ubangiji kun, haka ya wakana. Bayansa sai ta ɗauki wato ta yi gaba daga inda take a da domin ta nesanta daga mutane, don imtihani ya zo. To kaga babu abun da mutane suke jira. A da an santa da salaha, mutane suna zuwa wajenta su nemi addu'a su samu lafiya. Wannan yana neman buƙata kaza, ya zo wajenta addu'a ya samu bukatan shi. Wannan cuta ne nashi, ya zo a bashi wato addu'a sai ya samu lafiya. Abubuwa da yawa. Yau kuma a zo a ce gashi nan da ciki amma kuma babu aure, kaga babban magana kenan. To kaga duk kusancin mutum, kusancinta da Allah shi ya kamata irin imtihani da jarrabawa wanda babu irinsa. To kaga a nan sai ta yi nesa daga inda take a da, gudun zancen mutane. A nan har naƙuda ya zo mata. Da naƙuda ya zo mata, sai a nan ta ji ina ma da ita ba a mata tsawon rai na ta zanna har ta ga wannan lokacin ba. Saboda me sa? Saboda ya za a yi ta tinkari mutane da wannan? Kuma dama shi mutum akwai bashariya nashi, kuma ita ta yi hakan ne saboda wato kada an jima ta gaza haƙuri daga maganganun mutane da za su faɗa. Don shi haƙuri ba ƙaramin abu ba ne, kuma Asabar daga sadma ta farko take. Saboda haka ba ta son maganganu na nan da can ya zo ya sa ta ta gaza daga haƙurinta har ya kai ta manzila ya sauka daga wajen Ubangiji ta'ala. Shi yasa ta ce ina ma ita da ajalinta tun da ya riske ta kan ta iso wannan matsayin, har ma wato ta zama abun mancewa, an mance da ita. Sai a nan ta ji kira. Kiran nan yana mata albishir da kada ta shiga cikin kunci ko kuma bacin rai.
Sannan kuma aka yi ƙorama ne wanda yana gudana ta inda take, wanda za ta ɗauka ta sha ruwa daga shi. Sannan kuma wannan naƙudan nan ya sa ta har ya kai, wato shi duk abin da Ubangiji yake yi wa bayinsa wani abu ne na mamaki. Sai ka ga wani abun da kai baka sani ba, kana buƙatan shi shekara da shekaru, sai ka ga kawai an tura ka inda wannan abun yake ba tare da ka nema ba, ba tare da ka san wannan abun yana gurin ba, bi ma'ana taisiri da tashili na Ubangiji na a yassara maka har ka isa wannan guri. To kaga da naƙudanta ya tashi ya jawo ta har ya kai ta izuwa wannan wani kututturen bishiya ne na dabino, wanda an ce ba ma wato bishiya ne wanda yake da rai ba, wato bishiya ne wanda yake bushashe. A nan ta zo ta tsaya kuma ta riƙe shi a wannan lokacin naƙudan nan. Da ta zauna aka yi ƙorama ya wuce ta inda take, tana sha daga wannan ƙoraman. Sannan kuma aka umurce ta a cikin wannan halin da ta girgiza wannan wato bishiya da aka ce busasshe ne domin ya zubo mata da dabinai domin ta ci. Shi yasa aka ce duk lokacin da mace take wanda ta haifu bayan naƙudanta ko kuma a lokacin naƙudanta ana buƙatanta da dabinai. Ana buƙatan a isar mata dabino saboda me sa? Saboda amfaninsa, tunda dai ya zo a Ƙur'ani babu abun da zai zo a nan face akwai wato amfani, face ishara ne na salaha da yake tattare da shi. A taƙaice an ce mata ta girgiza wannan bishiyan, ta girgiza wannan dabinan nan sun zuba, sannan kuma ta ci daga wannan dabinan nan. Amma kuma akwai abun dubawa a cikin nan, wato akwai darasi da ya shafi haka. Mutum ne wanda yake da naƙuda, shin yana da ƙarfi ne? Amma kuma a nan an umurce ta kuma ta girgiza, kuma wannan abun ya zuba. Abun da ake so a isar wa mutane shine, wato mutum a lokacin da yake cikin rauninsa, kada ya ji takaici idan yana tare da Ubangijinsa, to Ubangijinsa ma yana tare da shi. Wannan rauninsa nan in Ubangiji ya dafa masa ba rauni yake ba, yin Allah za ta rigayi duk wani abun da yake na fargaba wanda yake gabansa. Sai kaga Allah ya masa nasara, Allah ya taimake sa, Allah ya biya masa, Allah ya yi masa, Allah ya ba sa a cikin rauninsa. Saboda haka a koda yaushe a cikin rauninka ka gane kai mai komawa ne ga Ubangijinka ka samu. In ka koma za ka tsallake duk wani abun da yake na fargaba ne. Kaga mutanen Musa suka ce wa Sayyidina Musa, inna lamudrakun. Ya ce musu kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Ya ce suka ce ya Musa, mu fa Fir'auna zai riske mu kuma zai halakar da mu. Ya ce musu a'a, ya ce Ubangiji na yana tare da ni da taimakonsa da nasaransa, kuma zai shiryar da ni zuwa abin da yake mafita gare ni da ku gabaki ɗaya. To kaga haka lamarin Ubangiji yake, duk lokacin da kana cikin rauni, kada rauninkan nan ya zama maka wani ibtila'i a zaman kansa, ya mantar da kai Ubangijinka, ka shiga ya zan yi, wannan ba magana ba ne. Ba yadda ka ce, ba yadda za a yi ka isa na wani bango da zai kai ka na ya zan yi, alhali ba inda za ka je face na Ubangiji ne ta'ala. Tunda ko ina za ka je nashi ne, to ya za ka yin ya koma wato ga yaƙininka da Ubangiji ka cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai cire ka ne, sai ka ga ka fita kuma ka samu nasara. Kaga Sayyidina Rasulullahi shi da Sayyidina Abubakar Siddiq su biyu ne, yana ce da shi da ɗayansu zai sunkuya ya jara takalminsa, da ɗayansu zai leka ƙasa da ya kalle mu. Yana ce masa ma baluka bitnain Allahu thalithuhuma iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To kaga haka lamarin yake, duk wani kunci da zaka shiga, duk wani rauni da zaka kasance a kai, in dai Allah yana tare da kai, to nasara da kuma inaya nasa da kuma taimakonsa za ta kasance ta rigaye duk wani fargabanka, sai ka ga lamarinka ka shiga ka fita ba tare da ma ka ji wani ɗarɗar ko ka ji wani abu a ciki ba. To a taƙaice bayan sa sai aka umurce ta da Idan ta tashi shigowa da shi cikin wato gari, to ta yi irin azumi nasu. Duk lokacin da wani ya mata magana, to ta yi ishara da hannunta cewa ita tana cikin azumi, domin an ce azuminsu ba irin azumi namu yake ba, har da azumi na magana. Mu azumin mu kaga azumi ne na wato a takaita cin abinci, sannan kuma a takaita kallo zuwa daidai dai kada ya fita daga iyakoki. Haka zalika kunnuwa kada su fita da iyakoki, haka zalika hannaye kada su fita daga iyakoki, kafafuwa kazalika. Amma su nasu har ma na maganan gabaki ɗaya an sauke. Mu kaga kana iya kai magana, kana iya kai magana, kawai dai abin da aka hana ka maganan kar ka fita daga abin da bai dace ba, kuma wannan ko ba azumi ba haka ake ciki. To a nan da ta shigo cikinsu suka kalle ta da yaro, sai suka kalle ta da jariri, sai a nan suke mata maganan cewa ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Ya ke kanwar Haruna, baban ki fa bai zama mutumin banza ba, haka zalika mahaifiyarki bata zama malalata ba, ko kuma bata zama cikin wato wanda suke malalata ba, masu yin alfasha'i, masu wato zinace-zinace. To a nan ta yi ishara ga wannan jariri ɗin nan, suka ce, ah, yau kuma haka ta nan zaki bullo mana? Yaushe ne jariri a shimfiɗan haifuwansa ya iya ya yi wa mutane bayani? To nan mu'jiza na Ubangiji ya bayyana. A nan wannan jariri da aka mishi ishara ya fara magana. Ya ce, inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. To a nan kaga da ta masa ishara sai ya musu bayanin cewa shi bawa ne na Ubangiji Ta'ala, ya bashi attaura, kuma ya yi sa annabi, ya sanya sa annabi manzo gare su, kuma ya yi sa wato mai albarka, ya sa albarka cikin lamarinsa, cikin tafiyansa, cikin duk wani abun da zai kasance a kai. Aina ma kuntu, duk inda yake. Sannan kuma ya mishi wasici da sallah da zakka, ma dumtu hayya, muddin yana raye, muddin yana numfasawa. Sannan kuma ya ce wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Sannan kuma ya kasance mai da'a ga mahaifiyarsa. Allah subhanahu wa ta'ala bai yi shi wato mai tajabburanci ba, bai yi shi mai shakawa ba. Nan ne malamai suka ce duk wanda shakawa ta dame sa to ya duba ya yake da biyayya da da'a ga mahaifiyarsa, da ya yake da biyayya da da'a ga mahaifiyarsa. In ya kasance ya gyara wannan abun, to lallai Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauke wannan shakawa ta sannan ya canja ta zuwa sa'ada. Sai ya ce amincin Allah a ranar da aka haife shi, mana da ranar da kuma zai wato zai bar duniya, zai intiqali ila rafiqil alam. Sannan kuma da ranar da zai tashi wato ran gobe kiyama, ranar tsayuwa a gaban Ubangiji ta'ala. Bimana gabaki ɗaya rayuwansa ta kasance cikin aminci ne. Haka zalika tashiwansa ran gobe kiyama ma ya kasance cikin aminci ne. Wannan shine Sayyidina Isa, wannan shine kissan mahaifiyarsa Sayyidatuna Maryam. Mun ji yadda Ubangiji ta'ala yake karɓan addu'an bayinsa. Duk lokacin da ka kasance mai addu'a, ka haɗa da kuma yakinin cewa Allah zai amsa maka, sannan kuma a duk aikin da za ka yi kana yin sa ne da haɗawa, ya Allah amsa mini, kamar yadda mahaifiyanta ta ce fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Mun ga yadda suke ganin ni'imu na Ubangiji ta'ala, sai su ruga a fusace, su gaggauta, su yi hanzari, su ma su roƙa, sai a samu dace Ubangiji ta'ala ya musu suma. Mun ga yadda ibada ta kasance da mutum idan ya yankewa Ibada, ya Allah subhanahu wa ta'ala zai saukar da ni'imunsa a kansa. Mun gani yadda kusanci yake. Kusanci shine in Allah subhanahu wa ta'ala ya kusantar da kai, ya sa ka a jerin bayin Allah waliyai, to nan ne za ka ƙara jajircewa bisa jajircewanka a da. Domin me sa? Domin kusanci shine ka kusanci Ubangiji ta'ala da abun da yake mafi soyuwa a wajensa, kamar yadda ya zo cikin hadisi ƙudsi: "Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba." Sannan kuma mun ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake imtihani akan bayinsa wanda ya kusantar da su. Mun ga yadda jarrabawansa yake tattare da waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kusantar da su, kuma mun ga ya ƙarshen lamarin yake, yadda mutum zai kasance a cikin jarrabawa, yana fargaba, yana jin tsoro, ya kuma ma'iyya ta Ubangiji za ta kasance idan ta kasance a kansa, ya zai fita daga wannan abun salaliman, zai fita daga cikinsa lafiya. Sannan kuma mun ga yadda Ubangiji ta'ala yake nuna, duk da can a baya an ce ana bata, ana turo mata arzikinta bi ghairi hisab, a bata wannan abu. A nan an ce ta girgiza bishiyan dabino a cikin rauninta. Wato a nan Ubangiji yana nuna cewa duk lokacin da bawa yana cikin rauni, in ya bi hanya na ko kuma ya bi hanya dai wanda zai cire sa daga wannan raunin, ko kuma hanya da zai bi domin ya isa zuwa kuwansa, in Allah ya dafa masa, zaka ga ya isa zuwa kuwansa. Tana cikin naƙuda ta girgiza bishiya, kuma ya girgizu, kuma abu ya zuba da dafawan Ubangiji ta'ala. Sannan kuma mun ga karamomi da dama wanda suke bin mutanen da sun yanke wa Ubangiji ta'ala, mutanen da zuwa zukatansu gabaki ɗaya ya kasance domin shi, ya kasance ta'alluki ne da shi, ya kasance yawan ibada, ya kasance yawan wato ambatonsa. Sannan kuma mun fahimci cewa yawancin salihan bayin Allah da Allah ya musu ɗaukaka, kama daga wato annabawa da kuma shuhada'u da kuma siddiƙai da kuma salihai, daga cikin ibadu da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓan musu, ya fifita kuma ya ba su shi a koda yaushe, kamar wato sujada da ruku'u babu da kuma wato lazimtar da'a. Wannan sujada da ruku'u ibada ce ta mala'iku, sannan kuma ibada ce ta annabawa da manzanni, sannan kuma ibada ce ta sahabban annabawa da manzanni. Allah ya sa mu dace, Allah ya kamfama rayuwarmu da waɗannan salihan abubuwa da muka ji, Allah kuma ya sa mu masu ji ne kuma mu yi da'a. Innahu ta'ala sami'un mustajib. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am.